Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda cikin fushi Maimuna tana cikin magana Umma ta dakatar da ita, ta ce, "Wai wace Murja ce kike ta bayani a kai ne?" Maimuna ta ce, "Umma, Murja dai yarki." Umma ta girgiza kai da sauri ta ce, "Ni san bani da wata ɗiya Murja, idan ma akwai ta tun na cire ta a jerin 'ya'yana." Umma ta kori Maimuna daga gidanta, ta kuma mai da ƙofa ta rufe da ƙarfi yadda har sai da Maimuna ta tsorata. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne, wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Sanda Maimuna ta dawo, Murja na bacci saboda bayan fitar ta sabbatu ta soma ciwukan suka taso mata, tana kuka da surutan azabar ciwo. Likitan ne ya ta faɗa da cewa, "Akan me kin san kina da ciwuka da ɗinki zaki dinga magana da koke-koke bayan na yi miki gargaɗi dole ki dawo da ciwo ɗanye, kuma muddin baki daina ba za ki samu matsala, dan za mu kwance kuma dole a sake wani aikin, kuma kin san azabar da kika sha a wancan, har su ma sai da kika yi." Tilas ya mata allurar bacci da rage raɗaɗi, don haka kusan wuni guda Maimuna na zaune ga yunwa, sai dab da magariba ta farka. Bata jima ba ta dawo natsuwarta, da ƙyar take magana, take wa Maimuna bayanin abin da ya faru, kuma likita ya hana ta yawan magana. Maimuna ta ce, "Gaskiya Murja, na ga abin da ya bani mamaki. Gabaki ɗaya gidanku ya zama na 'yan gayu, har da gate kau, har da kujeru, kafet, labulaye, komai sabo, ga kuma katuwar plasma. Umma na ta kallo, ita kanta Umma ta sauya." Murja ta tsira wa Maimuna ido cikin al'ajabi ta ce, "Wai da gaske kike?" Maimuna ta ce, "Wallahi tallahi da gaske nake. Ban gane gidan ba ma ba sai da aka yi min kwatance da na tambaya. Kuma ma ban yadda gidanku ba ne sai da na shiga na ga Umma." Murja da mamaki ya ishe ta, ta ce, "To ya aka yi haka, ko yaya Abdulaziz ne ya yi kuɗi?" Maimuna ta ce, "Ina na sani. Fata-fata ba Umma ta koro ni har waje. Ta kuma rantse ta ce idan na sake zuwa sai na yi nadama." A nan ta juye mata komai, hawaye kawai Murja ke kwarararwa. Dan ba ta so ta kuka mai sauti. Ta kasa cewa komai don dama ta san cewa da wuya Umma ta saurari batunta. Sai zuwa can ta ce, "Ina Sumayya fa, kin ganta?" Maimuna ta ce, "A'a, sai wata yarinya, ina zaton mai aiki ce." Murja ta sake yin shiru, to ko Sumayya ta yi aure ne, ko mijinta Imam ne ya gyara musu gidan har da mai aiki, amma ba ta da amsar wannan, sai ta kifa kanta a filo tana ci gaba da zubar da hawaye. Ta shiga ukunta, ita kam ina za ta kama? Ga ta kwance a gadon asibiti cikin jiya mai wuyar sha'ani, amma babu mai kula da ita. Maimuna ta ce, "Ni ma kin ga lallaɓawa nake a gidanmu, da sai in zauna a gunki, to amma ba zai yiwu ba." Murja ta ce, "A'a, babu komai Maimuna," don ita kanta tsakani da Allah tsoron shishigewa Maimuna take. Gani take kamar za ta iya ɗaukar cutar. "Maimuna, na gode, komai ya same ni ni na jawo wa kaina." Maimuna ta ce, "Amma akwai kuɗi a hannuna 20,000 da Alhaji wan babana ya bani, da yake mai kuɗi ne kuma ba a ƙasar nan yake zaune ba. Da zai tafi ne ya bani. To na ɗan taɓa su na yi buƙatu da kuma abinci, wanda bai fi 2,000 na taɓa a ciki ba. Zan kana ba wa likitan tunda kin ce ba a bashi komai ba tunda aka kawo ki, idan ya so a ciki ya dinga siya miki abin da za ki ci da magani har ki warke. Sai mu jaraba sake zuwa gun Umma, wataƙila ganin ki ya sa ta sauko daga fushin. Ni kuma zan dinga zuwa lokaci-lokaci Murja." Murja ta ji daɗi sosai da wannan kuɗin, ta ce, "Na gode ƙwarai Maimuna, kin taimaka min, wallahi ba don kirkin likitan nan ba, ba zai saurare ni ba. Amma cewa ya zai min komai a aljihunsa, idan iyayena suka zo sai su bashi, bai san cewa ni ɗin bani da gatan kowa ba. Ina zaton da ya san wace ce ni ma, da ba lallai ya taimaka min ba." Maimuna ta ce, "Kin ga kuwa bashi waɗannan ɗin zai sanya ya ji daɗi." Da haka Maimuna ta yi wa Murja sallama ta tafi. Washe gari kuwa ta zo misalin 11 na safe, ta tarar da likita yana duba ta. Bayan ya gama suka gaisa, ta ciro 18,000 ta damƙa masa, ta yi masa bayani. Murja ta taya ta sun dai ɓoye wani abin. Ya jinjina al'amarin amma ya ce babu komai, zai kula da ita, amma wani abin dole sai da mace. Dan lalurar na buƙatar kulawa. Amma zai san yadda zai yi. Maimuna ma ta ce za ta dinga leƙowa. Ranar bata jima ba dai ta koma gida. Murja tana ta mata godiya duk da cewa duk abin da ya faru da ita akwai sa hannun Maimuna. Amma wannan taimakon da ta mata ta goge laifinta.
Satin Murja 3 ta warke, duk da cewa ba garau ba. An dai sa'a ɗinkuna sun yi kyau, sai dai kiyayewa. Karayar da ke hannunta ma an yi sa'a ɗorin ya yi kyau an kwance, amma an sake ɗaurewa. Ranar da ta cika sati 3 ranar ya sallame ta. Da shawarwarin da ya bata masu yawa, ya ce kuma ta je abin da ya yi mata ya yi domin Allah. Ita da Maimuna suka yi ta godiya. Suka fito suka hau a daidaita sahu zuwa gidansu. Ana sauke su a ƙofar gidan jikin Murja ya fara rawa, ga tsoro ga mamaki. Sai yanzu ne ta gaskata maganar Maimuna. Yanzu wannan gidansu ne ya koma haka? Ƙofar a buɗe take, don haka suka shiga da sallama. Umma ce durƙushe a bakin famfo tana alwala. Da alama sallah za ta yi, duk da dai lokacin bai fi 11 safe ba. Umma ta ɗago kai da sauri tana amsawa, sai dai bata iya ƙarasa amsawa ba. Ta gane su. Ke ban yi miki gargaɗi da sake damun gida ba? Umma ta faɗi tana nuna Maimuna da yatsa. Lokaci ɗaya ta shanye. Mamaki da al'ajabin wai wannan Murja ce ta koma kamar mabaraciya. Gabaki ɗaya suka zube akan gwiwoyinsu, tuni Murja ta fara kuka. Maimuna ta ce don Allah Umma ki yi haƙuri. Daga asibiti muke, an sallamo Murja. Duba ki ga yadda ta koma, wallahi ta yi nadama. Tana direwa Murja ta ɗora, Umma haƙiƙa na tafka babban kuskure a rayuwata, wanda cikin ƙanƙanin lokaci na ga ƙarshe na, Allah ya nuna min iyakata. Amma don girman Allah ki yafe min. Ko na samu sassauci, Umma ke mahaifiyata ce har abada, kuma duk duniya bani da kamar ki. Ki kalli yadda duniya ta maida ni, wallahi Umma ina cikin uƙuba. Ki yafe min ko zan samu salama. Kuma yanzu a shirye nake ne miki biyayya har ƙarshen rayuwata. Umma ta ɗaga mata hannu rai a ɓaci, bana so. Bana son in buɗe ido in kalle ki Murja saboda tsananin duhun ki da nake gani. Tun na manta da cewa ina da ƴa Murja a duniya, na sallama wa duniya ke. Sallamawa ta har abada, saboda haka ki tashi ki fice min daga gida, ba zan taɓa saurarar ki ba. Murja na kuka ta ce, ki ji ƙaina Umma, ki min sutura. Ni ƴarki ce, ki duba halin da nake ciki. Umma a fusace ta ce, kamar yadda kika tsiraita ni a idon duniya shine kike so in suturta ki, to har abada baki da wannan alfarma a gona. Ga ki nan ga waɗanda suke ziga ki, ki je su ci gaba da suturta ki. Na yi nadamar haihuwar 'yar da za ta saka ni kuka ta jefa ni cikin baƙin ciki da damuwa. Ba na son sake sauraron ki, ki tashi ki fice, idan ba haka ba wallahi zan nakasa ki. Murja ta zube ga baki ɗaya tana kuka, sai kawai Umma ta faɗa kicin ta ɗauko wata ƙatuwar taɓarya ta yo kansu. Babu shiri suka ruga a guje suka fice, ta bi su har waje ta rufo ƙofarta ta dawo tana haki, sallar da bata yi ba kenan ta zube a falo. Murja ta zube a ƙofar gidan tana rusa kuka kamar wata mahaukaciya. Da ƙyar Maimuna ta lallashe ta ta tashi don jama'a har an fara taruwa. Wasu sun gane ta, wasu kuma ba su gane ta ba. Suna tafiya tana kuka ta ce, na san Sumayya ta yi aure, amma ban san gidanta ba. Mu je gidan Yaya Abdulaziz ko shi zai taimake ni, duk da cewa shi ya fi Umma zafi ma. Ina matuƙar tsoron haɗuwa ta. Maimuna ta ce mu je ɗin dai ko za mu dace. Nan suka hau a daidaita sahu suka tafi, cikin 'yan mintuna suka iso. Shi ma gidan duk an farfashe shi ana aiki. Domin kuɗin da Alhaji Aƙilu ya ba su miliyan 5-5 da su ya zo yana sake fasalin gidansa. Gashi kuma Kabir ma ya bashi miliyan 10 cikin 200 da Alhaji Aƙilu ya bashi. Sannan kuma yanzu Abdulaziz ya koma kasuwa wurin Kabir, don Kabir ɗin ne ya roƙe shi akan ya zo su kasuwanci a tare da shi da Munir. Saboda haka yanzu rayuwa ta yi wa Abdulaziz daɗi sosai, don har ya siyi mota a miliyan 2. A can sama suka game da Mardiya matar Abdulaziz, don shi baya nan. Mardiya ta tsorata da ta ji cewa Murja ce, don da farko sam bata gane ta ba. Ta zuba mata ido cikin al'ajabi, Murja da gaske ke ce? Hawaye zubo wa Murja ta goge ta ce, ni ce Mardiya, na dawo cike da tarin wahala, ciwuka da nadama, ko sau ɗaya ban ƙarar da jin daɗi a fitar da nai ba. Na cuci kaina, dama kuma ƙarshen alewa ƙasa. Mardiya ta ce menene ya mai da ke haka? Murja ta zayyana mata abin da ya faru ta ɗora da cewa mun je gida Umma ta kore ni fata-fata har da ɗauko taɓarya ta biyo ni, shine na zo gun yaya. Mardiya ta ce bai jima da fita ba, duk da cewa shi ma ɗin ban ga alamun sauƙi a gurinsa ba. Ko zancen ki baya so ai masa, Sumayya ce kaɗai ke maganar ki da fatan ta ganki. Da sauri Murja ta ce na ga abubuwan mamaki da yawa kamar sauyawar gidanmu da kuma nan ma da na zo na ga ana ta aiki.
Amma dai ina Sumayya, ko dai ta yi aure don ban ganta a gida ba? Mardiya ta murmushi duk da dai tana cike da fargabar sanar da ita Kabir Sumayya ta aura. Ta ce, "I, Sumayya ta yi aure har ma ta haihu." Murja ta waro ido ta ce, "Yaushe? A ina take zaune? Imam ta aura? Ko shi ne ya yi wa Umma gyara? Ko kuwa Yaya Abdulaziz ne ya yi kuɗi?" Mardiya ta ce, "Bari dai na kira miki Sumayyar ta zo ki ji komai a bakinta." Dandanan Mardiya ta ɗau wayarta ta kirawo Sumayya ta sanar da ita ga Murja, har sai da suka jiyo ihun Sumayya don sai da ta karɓa ta ji muryar ta ma sannan ta gaskata ta ce ga ta nan zuwa. Murja ta yi shiru. Allah sarki Sumayya, tun asali ta san ita mai ƙaunar ta ce, babu irin abin da bata yi wa Sumayya ba akan ta faɗa mata gaskiya, amma duk da haka ita bata yi fushi da ita ba. Cikin abin da bai gaza minti 20 ba, Sumayya ta yi fakin ɗin motar ta a ƙofar gidan Yaya Abdulaziz. A lokacin Maimuna ta tafi gida, ta fito a sukwane sanye take cikin wata irin doguwar riga mai azabar kyau. Ruwan toka ga baki ɗayanta wasu irin duwatsu ne masu azabar kyau suma. Ta yi rolling da ɗan mayafin rigar, fuskar ta cike da annuri, ta yi fresh sai wani irin fari mai ɗaukar hankali wanda yake na halitta ne kuma ya haɗu da jin daɗi da hutu, har wata 'yar ƙiba ta yi. Ta zama babban mace kamar wata ɗiyar Larabawa. Haka ta shiga gidan tana baza ido. A lokacin Murja na toilet tana wanka saboda tsamin da take yi, ga kuma kayan jikinta sun yi dauɗa. Sumayya ta dubi Mardiya, "Wai don Allah Anti Mardiya, da gaske kike Anti Murja ce? Kada fa ki zolaye ni." Bata rufe baki ba Murja ta fito ta saka kayan Mardiyar, wata atamfa, sai dai sun yi mata yawa matuƙa, sai ta fito kamar wata almajira. Sumayya ta miƙe a tsorace tana ƙarewa Murja kallo a mamakance kuma a tsorace, tana murza idonta don ta tabbatar ta gaskata cewa lalle wannan yayarta ce. Murja tsaye a gabanta cikin muzantaccen yanayi. Ita ma Murja daskarewa ta yi a tsaye cikin ƙurawa Sumayya ido cikin tsabar al'ajabin wai Sumayya ce ta dawo haka. Sumayya ce a wannan matakin rayuwar. Ta zamo babban mace, ta zamto tamkar tsada. Da gudu Sumayya ta ƙarasa ta rungumo ta tana cewa, "Anti Murja, daga ina kike haka? Me ya mayar da ke haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa kika guje mu?" Murja ta rintsa ido cikin jin azaba saboda rungumar da Sumayya ta yi mata har ta fama mata hannu. Mardiya ta ce, "Sumayya kula fa, Murja fa patient ce yanzu." Sumayya ta sake ta tana cewa, "Me ya same ki Anti Murja?" Murja ta fara zubar da hawaye ta nemi wuri ta zauna, Sumayya ma zaunawa ta yi. Murja ta dubi Sumayya da hawaye sharɓe-sharɓe ta ce, "Sumayya, ni ce a wannan halin wanda na tabbata duk abin da ya same ni ni na jawo wa kaina. Na tafka babban kuskure a rayuwa, cikin ku babu wanda bai gaya min gaskiya ba. Amma na sa ƙafa na shure cikin zigar sheɗan da ta ƙawaye. Babu wanda ban sa hawaye ba cikin ku, musamman mijina da mahaifiyata. Sumayya, ta yaya ba zan wulaƙanta ba? Ki kalli yadda rayuwa ta yi da ni cikin ɗan lokaci. Da na rabu da ku na haɗu da masifun da ban taɓa tsammanin an halicce su ba a rayuwata." A nan ita ma ta zayyana mata duk abin da ya faru. Sumayya ta fara sharar ido tana duban Murja kamar wata ce aka canza ba wadda ta sani ba. Abin da ta daɗe tana jiye mata kenan, amma idon ta ya rufe. Ta ɗaura gaba da duk mai gaya mata gaskiya. Murja ta ci gaba da cewa, "Dama an ce jiki magayi, kuma wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Don Allah ma ya so ni da tuni an halaka ni. Na tafi da ɗimbin haƙƙinku. Amma ki duba sanadin kuɓuta na. Na haɗu da karaya, na haɗu da fyaɗen rashin imani." Sai ta fara shashsheka tana ci gaba da cewa, "Bayan kuma irin dukan da na sha a baya wurin kishiya da kuma mashayin da na aura. Tabbas na gano saɓawa iyaye da miji ba ƙaramar masifa ba ce. Sai yanzu na gano cewa Kabir na musamman ne, sauran masu kuɗi ba irin halayyarsu ɗaya ba. Na cuci kaina, na zalunci kaina, ina cike da nadama. Na san a yanzu ko Kabir ya fi da talauci, to ya fi ƙarfina. Na dawo domin in nemi afuwarku, ku yafe min in ƙarashe rayuwata tare da ku. Amma na zo Umma ta kore ni fata-fata har da taɓarya ta biyo ni. Da alama ma Umma tana cike da tsanata har yanzu." Ta kifa kai ta a jikin Sumayya tana cewa, "Ki duba yadda ke kika koma Sumayya saboda kyakkyawar zuciya da haƙurinki da kuma biyayya. Na san cewa dama Imam zai wadata ki da komai na rayuwa." Sumayya da Mardiya suka haɗa ido ba tare da sun ce komai ba. Sumayya ɗago ta ta yi tana cewa, "Umma za ta yafe miki, na san zafin abin ne ya taso mata da ta ganki.
Amma ki taso mu je yanzu. Murja za ta ce wani abu Sumayya ta riƙo ta. Ki zo mu je, da yadda Allah za ta yafe miki. Sai ta miƙe, Mardiya ta ɗauko mata mayafi. Ta rako su waje. Murja ta zaro ido ganin Sumayya na buɗe mota. Ta ce, Sumayya, har mota gare ki? Ita dai Sumayya sai ta kasa cewa komai. Mardiya ta ce mijinta ne ya siya mata. A sanyaye Murja ta buɗe ta shiga, Sumayya ta ja suka tafi. Umma na kicin ita da 'yar aikinta suna aikin girki, suka ji sallama. Umma na amsa cikin fara'a da cewa, Sumayya, ke ce da ranar nan? Ganin su tare da Murja sai ta tsuke fuska gami da zaro ido ta ce, au gidanki ta tafi, wa ya gaya mata inda gidanki yake? Sumayya ta ce, a Umma, gidan yaya Abdulaziz ta je, shine Anti Mardiya ta yi min waya na zo. Kuma shi Abdulaziz ɗin ya batta ta zauna masa a gida? Umma ta ci gaba da faɗa. Sumayya ta ce, a'a Umma, baya nan. Ta kaɗa kai, yawwa, ni na san babu yadda za a yi ya aje wannan sheɗaniyar. Sumayya ta ƙarasa da gudu ta rufe wa Umma baki yayin da Murja ta durƙushe a ƙasa ta fara kuka. Sumayya ta ce, haba Umma, ban san ki da irin wannan zuciyar ba. Ta yi wa ɗan wani baki ba, balle ɗanki.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da.